Amma idan jahili bai san shi jahili ba ne, sun boko. To, kuɗin ɓata ya riga ya zo. Wai sai su ce, ai Goggo ta shiga harkar gwamnati, ai 'ya'yansa sun shiga harkar gwamnati. Zancen banza, zancen wofi. Zance mara ma'ana. Ku duba ku gani, ana maganar zamani. Mun bar 'ya'yanmu sun yi makaranta. Waɗansu doktoci ne na likitan mutum. Waɗansu injiniyoyi ne. Kai, ita gwaggo ma profesa ce.
Ƙarshe kenan.
Ina son kaɗa musu hanta. Kasan sun na ce Goggo sai hanta su ta kaɗa. Goggo mace ɗaya tamkar ta dubu.
Ba ma huɗu ba.
An tafi dubu ba.
Miliyan. To, miliyan.
Saboda haka yanzu ya za a yi ka gwada mutum matarsa primary kawai ta yi ko secondary kawai ta yi? To dama ta fito da sai ne.
Ba ta da abin faɗa.
Aikin ilimi ne.
Ɗan mutum ya fara secondary bai gama ba saboda shan ƙwaya.
To, saboda Allah. Ƙarshe.
Kila.
Ya za ka ce da ɗanka da yake injiniya ne?
Ɗan siyasa na gaske.
To, wa zai haɗa giwa da kiyashi?
Ba a haɗa ba ba. Ɗan siyasa.
Wa zai haɗa giwa da kiyashi?
Ba gamewa ba.
Saboda haka iyali na giwa ce. Iyalansu kiyashi.
Allah ya taimaki mai girma gwamna.
Saboda haka ni ba na sauraron su. Duk abin da za su faɗa su faɗa. Amma dai su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban al'umma.
Babu.
Wannan shi ne magana. Su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban addininmu. Shi ne magana.
Ko shi ba.
Su fito da abin da iyalansu suka yi saboda ci gaban gwamnatinsu.
Su fito da Gaskiya ne.
Shi ne magana. Amma kai kawai kana wai maganar wai ba ka son iyalanka su yi shiga ba ne, ba ka son kaza da kaza su shiga menene menene. A dan ka ce ba ka son bebe ya yi magana, a to dama ya za bebe ya magana?
Ba zai ba.
Dan ka ce wai kai ba ka son kurma ya ji magana, to dama ina kurma zai ji magana? Ba zai
Ba zai ji ba.
Dama ya za kurma ya ji magana?
Ba zai ji ba.
Kawai ka gwada nauyin dutse da auduga.
Ba zai ba.
Wai duk ɗaya makafi sun yi dare.
'Yan social media, ina roƙonku ku ci gaba da ba da wannan aiki da kuke wa al'umma.